Mansur Makeup ya ƙaryata zargin cewa shi ne ya ɗauki Maryam Waziri a hoto ya yaɗa shi a duniya. Wannan turka-turka dai ta samo asali ne tun lokacin da wani ya shiga ɗakin da tsohuwar jarumar shirya fina-finai ta Kannywood Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin Labari Na, inda ya ɗauki hotonta ya yaɗa shi kuma a duniya. Zargi ya fi karkata kan Mansur Makeup, inda ake ta cewa shi ne ya ɗauki wannan hoto ya yaɗa shi a duniya. 'Yan masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, musamman mata, sun fusata da ganin wannan hoto, inda suke ta ɗaukar alwashin cewa ba za su taɓa yarda da wannan abu ba, dole sai sun ɗauki mataki a kan shi Mansur Makeup. Inda shi kuma Mansur Makeup ya fito ya ƙaryata zargin cewa shi fa ba shi ne ya yi ɗauki wannan hoto ba, bai ma san inda take a kwance ba a halin yanzu.
Na je asibiti gurin Maryam Waziri, na yi mata bidiyo, na yi mata hoto, kuma na yi posting a social media page ina. Asali ba so in yi magana ba, to amma mutane suna ta kira, wasu su ce kaza kamata in yi magana, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To fine, ban yi magana, amma dai bari in yi magana saboda akwai waɗanda gaskiya ina ganin girman sosai. So shi yasa na ce bari in ɗan yi tsokaci akan abin. To ni dai asali gaskiya ban je gurin Maryam ba, ba kuma na faɗa ba ne don wani ya yadda ko kuma kar ya yadda. Wallahi tallahi ban san asibitin da Maryam take ba, amma dai ina tare da 'yan uwan mijinta. A yanzu haka in na fita na bar gida, zan haɗa ɗan uwan mijinta, ko kuma in ce 'yan uwan shi, ban san iyakarsu wanda nake tare da su ko da yaushe ba, tun daga safe har yamma ko dare ma ina tare da su. So sun san ku shiga da fice na komai. So wannan accident din ma tun kafin kowa ya sani wallahi na sani, saboda ni ina tare da makusantan shi sosai. Dan ko a jiya da dare mun yi magana da wani dan uwan shi, ya ce Maryam ma masha Allah jiki ya fara samuwa, dan jiya har ta zauna ma da kanta. So alhamdulillah, kuma fuskanta ya fara cikewa, alhamdulillah. To wallahi jama'a, kamar yadda ake maso in yi magana, so gashi na yi magana. Wallahi ban je na ɗauke ta hoto ba, ba ni na ɗauke ta hoto ba, kamar yadda ake faɗa na ɗauke ta hoto na yaɗa, wallahi ban ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba, kuma ba ma je asibitin ba. Amma dai duk wani abu da yake faruwa a asibitin ina sani gaskiya, saboda ko da yaushe ina tare da yan uwanta. Su waɗanda kuma suka yi bloggers da suka yi ta posting suna cewa na je na yi waye, na yi waye, wasu suna zagi, masu comment, wasu ba sani ba suke zagi, ba damuwa akan wanda ba sani ba. Ko ma mutum ya sani ya posting, na yafe masa. Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Amma duk wanda ya faɗi wani abu albarkacin bakin shi, ko ya zage ni, ko ya posting ya ce na ce ban ce ba, bala na yafe masa har abada insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana, Allah ya mana ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ita kuma Maryam Allah ya bata lafiya, mijinta Allah ya ba su lafiya, wanda shi kuma ɗansu Allah ya sa mai ceto ne a ranar alkiyama. Shi kuma kanin mijin da ya rasu Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya sa mu dace, mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.